Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri wanda muke tattaunawa ta musamman tare da Malam Mustapha Muhammad akan abubuwan da suke faruwa, wato akan babban jagora na harka Islamiyya, Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky, akan wannan bidiyo da aka saki yau akan cewa ya tattauna da manema labarai kuma ya ce yana samun sauƙi, sannan kuma har yana godiya da addu'o'i. To, wanda suke bibiye da mu tun farkon shiri, mun sa muku bidiyon da su wato manema labarai suka saki. To amma kuma yanzu insha Allah za mu sa muku wani sauti, shi kuma audio kenan, wanda shi kuma shi malam ɗin ya yi shi ne bayan wato wannan tattaunawa da aka yi tare da shi, tare da wato wani daga cikin makusantansa, yana tambayarsa kuma ya gaya masa gaskiyar lamarin abubuwan da suke faruwa. Saboda haka ku kasance tare da wannan audio, sannan za mu ci gaba da tattaunawa da wannan babban bako namu insha Allah.
To, ne ma na fahimci dalilin da ya sa suka kai ni inda suka kai ni. Tun da muka tashi nan, asali za mu je inda ake ce ma library domin yin wani su test. To sai suka kai mu nan. Wato har mun mamaki ma, to me yasa suka kai mu nan? Har ma na ɗan ce mai suna su kawo mu kawo, suka ce suna ganin ya kamata ita likita da za ta yi duba umman ku ya zama wai a wani wuri ne daban. Bayan ta yi musu tambayoyi sai aka koma can, za a je, aka ce za a je library da wajen cewa sai suka ce ma akwai wasu mutane suna son su gani. Suna je suna son su gani, ba ci mai yan gari ba. Suna fitowa kawai sai muka kama wuri suna ɗauka. To shi ne suka tambaye ni. Wannan ga maka ta ce da abin da suka tambaye ni, sai kuma magana suka ce mini ana yaɗa jita-jita dangane da rayuwanka da kuma lafiyarka. Na ce na sami stroke wancan Juma'a ban da jiya. Amma kuma ya tsanani zuwa ranar Litinin. Amma a wannan lokacin an yarda likitoci na sun zo sun gani. Kuma yanzu ina samun sauƙi. Na ce musu da can likitocin jami'an tsaro ne suka duba mu, amma yanzu a wannan karon farkon fara wannan farkon lokacin da suka yi likitocin ta su su gani ke. Amma yanzu abin da yake, abin da kira after effect, yanzu abin da yake biyo baya shi ne abin da ya biyo bayan wannan stroke ina warwarewa, kuma na gode ma addu'o'in ku. Abin da ya kan magana ke. Amma yanzu daga bayanin da kai na fahimci cewa ita ma kenan tana son sun kai mu can ne za mu su shirya da ɗan jaridun domin su su na su wata magana ta. Kaga ba su nuna cewa ma an sami stroke ba. Ka gane ai. Yawa, kuma stroke ne, ana ce ana warwarewa ne, kuma ce na gode ma addu'o'in da ake. Har yanzu da can da nake ma, nikan kwanta ne magana ta don cikin Yusuf. Ka gane, kuma sallah yana yi a zaune ne. Ba ruku'u ba sujada, don ba zai yi nan ba. Amma alhamdulillah, na gode ma Allah, addu'o'in da bayin Allah suke ya yi tasiri, muna ganin tasirin addu'o'in su, amma ko kaɗan ba inda na ce na gode ma DSS. Kuma DSS ba su cancanci godiya na ba da kowace hali. Saboda ainihin sun tsare, suna tsare ni ba bisa ka'ida ba. Don me? Da abin da wanda ya tsare ni ba bisa ka'ida ba, bisa wanda doka ta nuna ba a da kotu na kotun su ma ta nuna ya saba ma dokan constitution da dokokin, ba wata doka ta tabbatar da yarda a wannan tsarewa. Kuma in ce na gode ma mai tsare ni ta wani hali.
Kuma yanzu shekara 2.
Na gode ma Allah ne, kuma na gode ma addu'an mutane, abin da ya ce.
Kuma yanzu kusan shekara 2 kenan ana ƙoƙarin.
Shekara 2 bayan abin da suka yi, kuma suka shekara, bayan shekara kusan guda aka zo aka ce ba su da yancin yin hakan, kuma suka ci gaba da tsarewa, kuma suna buɗe wuta, suna kashe kashe mutane, kuma sun ce na gode musu. Eh, to shi yana alhamdulillah, in dai suna son dama sun cire wannan ne, mun nuna ma duniya cewa yana nan da rai. Shi kenan, amma kuma ba sai kuma a propaganda a ce kuma har ina godiya ba. Allah, na gode ma Allah da ya sa burin bai cika ma kaina.
Kuma na gode ma addu'an mutane da zakewan yan uwa, Allah ba su sabati.
Da yake insha Allah da fatan dai an ji shi wannan audio din a natsi da yake maganar tana da ɗan matsaloli haka. An to amma dai an samu nutsuwa sosai za a fahimci me shi malam yake so ya faɗa a ciki. Sannan kuma insha Allah zan haɗa ku da babban bakon mu a cikin wannan shirin, Malam Mustapha, domin ya ƙara mana bayani akan shi wannan audio din. Malam, bismillah.
Na'am. Na farko daga cikin abin da za mu fahimta a cikin wannan jawabi na magana ta telefon ta malam shine na farko ba su gaya mashi za a yi fira da shi da 'yan jarida ba.
Na'am. Mhm.
Sun ɗauke shi sun kai shi wani wuri, sai suka ce mashi akwai wasu mutane suna jiran shi,
Saboda haka mhm. Za su gana da shi.
za su gana da shi.
Na'am.
Kaga ba su gaya mashi 'yan jarida ba ne zai magana da su.
'Yan jarida ba ne. Saboda haka ba zai ma shirya ma me zai faɗa ba.
Ba zai shirya mai zama.
Mm.
Wala Allah kila ɗin da za su sanar da malam shi 'yan jarida ne za su gana da su.
Mm, mm, ƙwarai.
Kila sun san a ko malam ya kiya ko kuma dai akwai wani magana dai da abin nan.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai da.
Sai suka shirya wannan gada zare ɗin, sai suka nuna mu cewa malam akwai wasu mutane suna son su gana da shi.
Mm. Mhm.
Na wannan kenan.
Mhm. Na'am.
Daga ciki akwai nukɗa wadda mai muhimmanci da mutane ya kamata su fahimta inda za su gane nuktocin da ya malamin magana za mu ɗauki kusan guda biyu.
Mhm. Mm. Mhm.
Na farko shine cewa ya ce musu ya samu stroke,
Mm. Ƙwarai kuwa. Amma ba a faɗa ba.
amma ba su faɗi ba, sai suka yanke wurin.
Mm, ƙwarai kuwa. Eh, ƙwarai.
Kuma dama abin da duk aka faɗi ɗin shine cewa malam ya samu wannan stroke ɗin ne a wannan lokacin.
Mm. Mm, mm. Eh, ƙwarai kuwa. Mm. Kuma an ƙi kai shi wajen likita.
An ƙi kai shi wurin likita, amma sai ba su kawo wannan magana ba.
Mm. Mm, mm. Mm, mm.
Me yasa ba za su kawo ta ba?
Mm. Gaskiya ne tunda ya faɗa.
Tun da ya faɗi.
Ƙwarai kuwa.
Ai idan da gaske ne suna son 'yan jarida su nuna malam, to sai su nuna maganganun shi baki ɗaya.
Mm, mm. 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 Mm.
Sannan kuma akwai kamar misali tasha Alwilaya, za su iya kiran mu.
Mm. Mm. Mm.
Ai akwai tashar da ita malam ne yake da yaƙini da ita, su kira mu wanda mu sun san ba su isa sanya mu editing ba, sai dai za su ƙwace bidiyon ne, ko ba haka ba?
Mm. Ƙwarai. Ƙwarai da gaske. Mm. Mm, ƙwarai kuwa. Mm, ƙwarai da gaske.
A kira mu mu zauna tare da su lokacin da ake wannan interview din.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Me yasa ba su yi ba?
Wanda za a saki haƙiƙanin abin da ya faru. Mm.
Hakikanin abin da malam ya faɗi a cikin bidiyo din, sannan ya yi magana da Hausa yadda kowa zai ji shi.
Mm, mm, mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Wannan mutane su fahimci wannan makirci din, kamar yadda na ce makida ce suka shirya.
Mm. Mhm, mm. Na, mm, mm.
Sannan yake cewa abu ne shiryayye, kamar yadda muka ishara cewa abu ne shiryayye.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Shiryayye ne domin su zo su nuna ma duniya cewa yanzu gashi a raye, a raye yake,
Mm, mm. Mm. Tunda ana ta zanga-zanga a nan cikin Najeriya ko'ina da Abuja da ma sauran wasu gurare a duniya.
ana ta jerin gwano yawa yawa da ƙasashe a duniya, ana ta jerin gwano, ana ta zuwa ofishoshin jakadancin Najeriya, ana wasu na tura takardu, wasu na kaza, ku sakan mana malaminmu.
Mm, na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Daga ciki akwai maganar da malam ya yi, ya ce idan ya kwanta
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
magana shi ta fi fitowa.
Mm.
Na biyu ya ce yana sallah
Mm.
baya iya ruku'u, babu sujada, baya sallah a tsaye, baya ruku'u, baya iya sujada.
Mm. Mm. Babu sujjada. Mm. Saboda ba zai yiwu ba. Mm. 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 Sai dai ishara kawai.
Su gaya mana mutumin da ke da lafiya yaushe zai wannan.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Amma har da rashin kunya wasu jiya su rubuto, jami'an tsaro su rubuta mana, wannan mutane ba su jin kunya ƙarya.
Mm. Wai ƙoshin lafiya.
Suka ce yana cikin ƙoshin lafiya.
Mm. Ƙoshin lafiya.
Ƙoshin lafiya
Mm. Ba wai yana samun sauƙi ba.
ba yana samun sauƙi ba, yana cikin ƙoshin lafiya.
Mm. Mm.
Allah ta'ala wannan irin wannan lafiya Allah ya ba su ita.
Amin, amin.
Daga ciki abin nan amma akwai abubuwan da malam ya yi magana wanda mu ɓangaren mu da ya shafa mu yan uwa za mu gane cewa muhimmancin addu'a tana da muhimmanci.
Addu'a. Ƙwarai da gaske.
Don haka yan uwa su ci gaba da dagewa da addu'o'i, irin addu'o'in nan na samun laili da ake magana, da addu'o'i ga su nan na neman sauƙi ga shi jagoran harka a yi ta yi, sannan kuma da addu'o'i mi abin nan da za a jejjefa ma waɗannan azzalumai, Allah ta'ala ya rikita al'amarinsu.
Mm, mm. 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 Na shi kuma neman sauƙin shi malam ɗin. Mm, mm, mm. Mm. Mm, mm. Maƙiya. Mm. Mm, mm.
Sannan daga cewa malam ya yi magana cewa propaganda ce,
Mm.
wato sun yi wannan daga cikin saƙon da bidiyo yake nuna propaganda ce ta jami'an tsaro,
Mm. Mm. Na'am. Mm.
su nuna ma duniya yanzu mu muna tsare da wannan mutumin ne cikin ƙoshin lafiya.
Cewa mm. Mhm. Saboda haka a daina musu matsi.
Har da wasu an nuno wasu ma idan za su yi mai magana sai sun ɗan duka, sai sun yi wane, sai sun yi wane, wato da dukkan girmama, kuma ƙarya suke yi.
Eh, eh. Mm. Mm, mm. Ƙwarai kuwa.
Saboda yanzu idan duniya ne za a nuna, bari su zo da dukkan karramawa da menene
Yauwa shi ya sa aka yi wannan. Mm, mm, mm.
A yaudari duniya.
Shi malam a yaudari duniya.
Mm.
Sannan kuma akwai magana wadda take da muhimmanci wadda malam ya ishara da ita, yake cewa ya gode ma Allah subhanahu wata'ala
Mm. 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 Mm.
da burinsu bai cika ba akan shi.
Mm.
Wato sun yi ƙoƙarin su kashe malam, su hallaka shi, amma Allah subhanahu wata'ala bai yadda hakan ta faru ba.
Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Hakan ta faru ba. Mm. Gaskiya ne.
Duk yadda za su yi, Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye bawan shi.
Mm. Mm.
Don haka ba su iya ganin sun ɗauki rayuwar shi ba a daidai lokacin da suke so
Mm. Mm. A daidai lokacin da suke so. Mm. Mm.
a wannan tafiya ɗin.
Mm. To Allah ƙara kare shi.
Amin.
Mm.
To, Malam Anas, idan muka koma kan maganar mu za mu gane cewa daga cikin makirci na wannan gwamnati, wannan gwamnati gwamnati wadda ta shahara da ƙarya,
Na'am. Mm. Ƙwarai kuwa.
maƙaryata, mayaudara, masu cutar talakawansu da suka zaɓe su.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Sun ƙware da wannan.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Gaba ɗaya gwamnati maƙaryaciya, ƙila Najeriya ba taɓa gwamnati mai ƙarya mayaudariya irin wannan gwamnatin ba.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Irin wannan ba, ƙwarai kuwa.
Ka gani ko?
Mm. Mm.
To, ya kamata mu 'yan uwa wannan bidiyon ba zai yaudare mu ba.
Kuma a dai mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Ya kamata su mutane su fahimci waɗannan mutanen makirci da makida da suka haɗa domin
Mm. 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 Da suka haɗa ba. Mm. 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 A daina neman a saki malam.
a daina neman a saki Malam Zakzaki.
Mm. Mm. Mm.
Kamar yadda na yi ishara, zan ƙara saƙo shine cewa mu abin da muka ce a sake mana jagoranmu, ba a nuna mana shi a talabijin ba.
Na'am. Mm. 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 Gaskiya ne.
A sakar mana malam
Mm.
ya dawo hannunmu, mu ɗauki malam mu kai shi inda muke so a duniya mu yi mashi magani.
Mhm. Mm.
A bincika menene matsalar malam, a samu magani
Mm. Mm. Wanda ya dace da rashin lafiyar shi.
wanda ya dace da rashin lafiyar malam.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Sannan saƙo na gaba shine cewa ku sani cewa muzahara yanzu muka fara.
Mm.
Ma damar ba ku saka mana malam ba.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu muka fara muzahara, yanzu muka fara shiga Abuja.
Mm. Mhm.
Babu ko tantama,
Mm.
kamar yadda muka yi magana cewa za mu dinga shiga Abuja har sai kun saka mana jagoran.
Mm. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
Saboda shi kaɗai ne yaren da muka sani.
Mm. Mm.
Ku sakan mana malaminmu, ba ku nuna mana, ba za ku zo da sabon makirci ba.
Mm. Mm.
Wato ku sakan mana malaminmu, ba ku nuna mana shi a talabijin ba.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Malanas, a sakan mana malaminmu, ba a nuna mana shi a TV ba.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Sannan mun fi kowa sanin maganar jagoranmu.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Magana ina samun sauƙi.
Mm.
Mun fi kowa fahimtar wannan magana, me malam yake nufi a wannan magana ɗin.
Ƙwarai da gaske yake nufi da ita. Mm. Mm.
Don haka ku ba ku ne za ku zo ku fassara mana wannan magana ba.
Mm. Na'am. To, na'am, akramakallah, da yake akwai muna da baƙo cikin shiri za mu tattauna da shi.
Na.
To, yan uwa, insha Allah da yake muna da baƙo amma dai mun kira shi ta katse, za mu sake kiran shi. Bismillah. Na'am.
Na.
Mm.
Mun fi kowa sanin muhimmancin ko kuma fassara ta maganar jagoranmu.
Mhm.
Malaminmu mun fi kowa sani.
Mm.
Don haka ai malam ba zai fito ya ce ban samun sauƙi ba.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
Kuma wanda ya saba mu ƙa'ida hankali.
Ƙwarai kuwa. Mm. Ƙwarai kuwa.
Ko ma wane ne yanzu kawai a ce to ya kake, kana jin sauƙi, sai ya ce kawai da sauƙi.
Mm. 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 Eh, da sauƙi ba? Ƙwarai kuwa. Ko da ku ba sauƙin.
Ko da ko ba sauƙi, saboda wannan ƙa'idan mumini ce, ƙa'idar musulmi ce, wane ne wane ne duka.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa. Mm. Ƙwarai kuwa. Kamar yadda ko Bahaushe ma da'iman haka yake amfani.
Ya jikinka da sauƙi,
Za ga mutum jiya ma ƙila na yau ya fi na jiya muni amma zai ce da sauƙi.
ƙwaran gaske da sauƙi, saboda kowa yana ma kanshi fata alkhairi na rayuwa.
Mm. Kuma wannan imani ne ga Allah. Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
Don haka ba za ku yaudare mu da bidiyo ba na cewa yanzu shi kenan mu laushi kan maganar malam.
Mm. Mm. Mm.
Kiran mu ga 'yan uwa shine cewa ya kamata wannan bidiyon ya zama allura gare mu na ƙara dandazo da muzaharori a cikin Najeriya da Abuja baki ɗaya.
Mm. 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 Mm.
Wannan bidiyon allura ce kuka yi mamu, kamar yadda ba yaudarar mu kuka yi ba.
Mm. Ba wai yaudaran mu za a yi ba. Mm. Mm.
Wannan bidiyon allura ce kuka yi mu na nuna cewa malam na buƙatar lafiya.
Mm. Mm.
Idan ka kalli malam, yaushe ne za ku ce mutum na cikin ƙoshin lafiya wuyan shi wuyan shi a ɗaure
Mm. Gaskiya ne a ɗaure. Mm. Gaskiya ne. Shekara 2.
shekara 2?
Mm.
Wuyan malam, duk wanda ya san me muhimmancin wannan ya san mutumin da ke da fama da matsalar wuya ne.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Akwai na wuya, akwai na ƙugu wanda duk ake sawa.
Mm. Mm.
Yaushe ne mutum na cikin wannan
Mm.
abin nan mariɗin na wuya ku zo ku ce mana yana cikin ƙoshin lafiya?
Mm. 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 Gaskiya ne.
Wato shi kanshi bidiyon ma da suka nuna ɗin, Inda a ce in ma za ka shirya yaudaran ma, sai ka shirya wadda akalla za a ɗan karɓa ma
Shi kanshi bidiyon da suka nuna mana. Ai da yake har kullum su waɗannan mutanen wurin ƙoƙarin su fito su yi wani abu sai su ɓata.
Eh, ƙwarai kuwa.
Yaudarar tasu. To shine cewa kiran mu ga 'yan uwa, wannan bidiyon ya zama maku allura, ya zama mana allura na motsi mai ƙarfin gaske na cewa su fi saka mana jagoran wallahi.
Gaskiya ne. Na'am, to gafarta malam, muna tare da babban bakon mu shi ma.
Na'am.
Yan uwa, muna tare da Malam Ibrahim Gamawa a cikin wannan shiri, shi ma za mu tattauna da shi akan wannan abubuwa da suke faruwa. Salamu alaikum, Malam Ibrahim.
Na'am, wa alaikum salam, barka da malam.
Yawa, muna gaisuwa, barka da wannan lokaci.
Insha Allah, barka da dai malam.
Na'am, to Malam Ibrahim, kun ga dai tattaunawar mu da Malam Mustapha, sannan kuma kuna da masaniya ga abubuwan da suka faru tun daga jiya na sakin cewa malam yana ƙoshin lafiya da kuma bidiyon da aka saki yau. To wane saƙo kuke ɗauke da shi a cikin wannan, kuma meye ku kuma mahangarku a cikin wannan abubuwa da suke faruwa?
Na'am. To, bismillahir rahmanir rahim. Mahanga a nan guda ɗaya ce ai. Babu wanda ya ce musu hoto yake so.
Na.
Kuma kotu da ta yanke hukunci bata ce su nuna hoton malam wa duniya su ce yana lafiya ba.
Kwarai da gaske.
Abinda kotu ta ce musu shine su saki malam, su gina masa gida, su ba shi miliyan 50 shi da mai ɗakinsa.
Na'am.
So wannan abin da suke yi kawai kamar wasan kwaikwayo suke yi mutanen nan. Sai mu cewa ya sa su wannan aikin. An san su ba sa aikin banza tun farko.
Kwarai kuwa.
Yawwa, so sun ɗora wannan abun bisa yaudara da aka san su da ita. Dama can mayaudara ne wanda duk abin da za su gaya maka a duniyan nan sai sun gaya maka karya.
Gaskiya ne.
So mu abin da muke so shine a wajen su sunansu masu kare dokar ƙasa. Suka zo suka kama wanda bai saba ma ƙasan dokar ƙasan nan ta kowane janibi ba. Sannan suka ajiye shi bayan sun masa barna, sun kashe almajiransa, sun kashe 'ya'yansa, sun kashe almajiransa. Sun rusa kadarorinsa. Shi ya je kotu neman a haƙƙinsa. Kotun nan ta ce ta kira su, me yasa suka sake tafka karya kamar yadda aka san su dama duk maganarsa karya ne, cewa wai shi ne ya ce su ajiye shi. Aka ce to in haka ne, aka ce a kawo shi, yanzu za ku kawo shi. Na tuna ina cikin kotu, lauyan gwamnati ya ce mutumin da ko an ce a kawo shi ma ba za a kawo shi ba. Alkali ya ce kana nufin in rubuta haka a cikin shari'ata? Ya ce da Allah ya roka a janye.
Na'am.
To ni ina cikin kotu lokacin a yi wannan magana.
Na'am.
Alkali ya ba da lokaci ko a zo a sasanta, suka kima tun da su ba su ɗauke mu a matsayin mutane yan adam ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To alkali ya zo yanke hukunci ya ce ba a san da tsare mutum a gidansa, a tsare mutum wai dan a kare shi ba a dokar ƙasar nan, ku sake shi. To suka zauna, sai da zai ga yanzu an fito ana cewa ana la'antansu ta kowane janibi. Hatta 'ya'yansu da suke gidansu sun san su makaryata ne.
Kwarai kuwa, ƙwarai.
Duk wani wanda yake da tausayi a duniyan nan yana la'antansu, yana tsine musu albarka, yana kuma yi musu tausan alafi ne.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
To su da kansu kuma kamar yadda muka faɗa kwanakin nan, suka je suka yaɗa ko za a yi wani tashi hankali cewa Allah ya wa malam shahada.
Na'am.
Yanzu dai da suka ga sun yi sun yi sun yi shine suka bisa yaudara suka kawo malam ofishinsu na FCT. Suka yi wannan magana da shi.
Na'am.
Kama a kawo mutum kawai gaba a ce to ga 'yan jarida su gan shi da sauransu da sauransu. To abinda kawai za mu gaya mu shine ba abinda kotu ta ce ku yi ba kenan.
Kwarai kuwa.
In ku masu bin doka ne, to ba abinda dokar ƙasa ta ce ku yi ba.
Na'am.
Gaskiya ne.
Har yanzu dai kuna nan a matsayin mutanen da ke yi wa dokar ƙasa karan tsaye. Har yanzu kuna nan a matsayin masu cin mutuncin dokar da kuka rantse da littattafan da kuka yi imani da su.
Ko ka ce za ku kare. Har yanzu dai kuna nan a matsayin azzalumai, macuta, mayaudara, waɗanda yake ba su san mutuncin ɗan adam ba. Har yanzu shine matsayin, domin wannan aiki da suka yi babu wanda ya sa su. Kuma in sun yi haka domin su yaudari 'yan uwa ne, to su ma da yake mafi yawansu suka samu ƙarin girma a wajen aiki don saboda quota system, abin da ake cewa in an ɗaukaka, in an ba ɗan arewa girma, ɗan kudu girma, shi ma a ba ɗan arewa. Su ma daƙiƙai.
Gaskiya ne.
Su ma daƙiƙai wanda ba su da notin kansu ya sun ce ba abin da suka sani sai sace-sace da dukiyan al'umma da azabta al'umma da kame mutane ba tare da haƙƙi ba.
Gaskiya ne.
To kaga mu ba za su yaudare mu ba.
Kwarai kuwa, ƙwarai.
Saboda haka wannan sun ƙara mai da kansu wawaye ne a idon duniya. Na tabbata tambayan da mutane za su yi, to shin in lafiyansa kalau me yake yi a hannunku?
Yawwa, ƙwarai.
Eh.
Ƙwarai.
Tunda mu dai abin da muke jira ku bi a bi umarnin kotu. Shin da aka kai malam gaban 'yan jarida an bi umarnin kotu? Alkali Kolawole ya ce ku kai shi gaban 'yan jarida bayan shekara 1 da yanke hukunci na? Bai faɗa musu haka ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan aikin baba na damo ne, aikin banza ne daga wajen mutanen banzan da ba su san gaba ba balle baya, mutanen da 'yanci da mutunci da zarafin ɗan adam. Ko muna roƙon Allah yanda suka yi wa malam su ma Allah ya sa a musu irinsa.
Amin, amin, amin. Allah ya amsa wannan addu'a.
To wannan abun a kai ƙarshe, a ƙarshe dai wannan abun kawai ya ƙara nuna wautansu. Kuma idan pressure suka sha suke yin wannan, to pressure nan wannan abin da suka yi ba zai fushe su ba. Za a ci gaba da abin da ake yi da yardar Allah ta'ala.
Insha Allah, insha Allah.
Yawwa, abin da za su yi su tsira yanzu kai ko yanzu suka saki malam, ai sai mu tambaye su daga ran da kotu ta je ku sake shi kuma ba ku saka ba, ku ya dace a hukunta ku aiko?
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
Ya dace a hukunta su.
Kwarai kuwa.
Yanzu da kotu ce ta ya daure malam, da yanzu ta yana Port Harcourt ko Kalaba.
Kwarai da gaske, da tuni an bayyana abin nan hukunci. Kwarai, ƙwarai.
Sai ka ji suna ce maka da kasamai da su, sai ka ji suna ce maka to ai kotu ne ta yanke masa hukunci. Magana tana gaban kotu. Magana tana gaban kotu. To yau da kotun ta yanke hukuncin da ba su so fa.
Sun ƙi su bi.
Ko kuma suna a fatuminuna bi ba'dil kitabi ne a dokar kasa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wa takfuruna bi ba'd. To saboda haka wannan abu wauta ce karara daga wajen waɗannan mutanen.
Gaskiya ne.
Ka san yanzu ruwa kare maɗan kada, yanzu kame-kame suke yi. Mutuncinsu da darajansu a gwamnatance
Ya zube ba.
Ƙaryan da suke mutane, ƙaryar ta kare gaba ɗaya.
Na'am. To da kyau Malam Ibrahim Gamawa, muna gaisuwa da wannan amsa gayyata tamu da aka yi. Muna godiya sosai, sai kuma wani jikon insha Allahu ta'ala in mun sake neman ku, muna godiya sosai. To yawa masu kallon mu, kun dai ji tattaunawar da muka yi tare da Malam Ibrahim Gamawa, wanda kuma ya faɗi hakikanin abubuwan da ya fahimta da kuma mahanga ta 'yan uwa, wanda dai gabaki ɗaya sauti wanda idan mun bibiyi 'yan uwa, wato almajiran shi Malam Ibrahim Zakzaki, za mu fahimci cewa wannan bidiyo da aka saki to bai gamsar ba akan hukuncin da kotu ta yanke na neman cewa a saki Malam Zakzaki, ba wai a saki hoton shi na bidiyo yana yawo nan da can a cikin site-site na intanet ba. To saboda haka zan miƙa ku zuwa ga malam domin mu ci gaba da tattaunawa zuwa lokacin da muke da shi. Bismillah malam.
Na'am Malam Anas, idan in ƙara ɗora kan abin da maganar da baƙonka yayi, Alhaji Ibrahim Gama, cewa Allah.
shine muna da minti 4 insha
Na'am, abin da baƙonka yayi magana shi Alhaji Ibrahim Gamawa cewa kotu ta ce a ba da a saki malam amma ba sake shi ba. Shine cewa mutane su yi la'akari da wani abu. Waɗannan kafafen yaɗa labarai musamman na ƙasashen Turai da suke ta yawo da bidiyon nan yau, idan mutane suka la'akari a cikin satin nan da aka yi zanga-zangogin nan, babu wacce ta fito ta ba da cewa ga abin da ake yi. Sai ranar da ina jin ranar Laraba nake tunani, ranar da hukumar 'yan sanda suka kira suka yi taron manema labarai na ƙarya, suka ce abin da wai an kama mu da bam na kwalba.
An kama mu da bam na kwalba da wasu abubuwa waɗanda Yawa, sannan da irin su bakan nan da wasu abu makamantar da gariyo ko adda ko wani abu makamantar.
Wanda suke nuna za a yi ƙone-ƙone haka. Wato duk neman nan da mutane suke a saki malam ba su bayyana ba, ba su rubuta ko suka abin nan ba.
Ba su bayyana ba. Yawa, musamman ina maka magana cikin satin nan da abin ya tafi haka.
Eh, na'am, cikin na'am, eh, eh.
Ba su yi wannan ba, sai da ya kasance su jami'an hukumar 'yan sanda sun kira sun wannan manema labarai, taron manema labarai na ƙarya, sun saki sharrin su, sannan kafafen yammaci suka saki wannan sharrin.
Na sharri. Mm, mm. Mm. Mhm.
Amma yanzu saboda gwamnatin ce ta so ta kira su suka yada shi dandanan dandanan, duk ko ina in ka buɗa za ka ji an ce El-Zakzaky ya gana da 'yan jarida, El-Zakzaky ya yi kaza, El-Zakzaky ya yi kaza, El-Zakzaky ya yi kaza.
Mm. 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 Sai ya shiga ko'ina. Mm. Mm. Mm.
Idan muka ɗora kan maganar bin doka, waɗannan kafafen yada labaran, wallahi Malam Anas, da lokacin da aka yanke hukunci, ina ɗora bisa maganar bakonka da ya gaba, Alhaji Ibrahim Gaba, shine cewa da a wancan lokacin aka yanke hukuncin cewa malam ke bai da gaskiya, aka tafi wurare, to za ka dinga ji tun daga wancan lokacin dirar da 'yan uwa suka fito muzahara sai sun fito sun magana, sun ce kuma gwamnati ta daren musu ne saboda kotu ta ce su ke ba su da gaskiya.
Mm. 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 Na'am, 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 Malam Ibrahim, eh, eh. Mm, mm. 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 Mm, ƙwarai. Mm. Mm, ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Amma yanzu sun kama bakinsu saboda ita gwamnati suke ma aiki, da gwamnati da iyayen gidansu ƙasashen yamma su suke ma aiki, shi ya sanya mu labaranmu ba zama nasu ba.
Mm. Mm. Mm, ƙwarai kuwa. Mm, ƙwarai kuwa.
Ka fahimce ni ai?
Mm, ƙwarai da gaske.
Duk da yake akwai tashoshin cikin gida wanda bakin gwargwado suna nasu iyakai abubuwan da suke yi, kafafen na kudancin Najeriya su ma na kudanci yawa da wasu daga ciki.
Mm, ƙwarai kuwa. Eh, ƙwarai kuwa. Mm, kafafen yaɗa labarai na intanet da sauransu. Eh, ƙwarai kuwa. Da wasu ma daga cikin na arewa kaɗan haka, eh.
To shikenan na cikin gida dai haka suna bakin nasu ƙoƙari din in sun samu dama na aiwatar da abin.
Mm, mm. Na'am, na'am. Mm. Mm. Mm, mm. Sukan yaɗa. Mm.
Amma mutane su fahimci maki da waɗannan mutane.
Mm.
Yanzu jaridun Najeriya dole za ka kalla gobe za ga abin da za su fito da shi kenan.
Mm. Mm, ƙwarai kuwa.
Yau dama labaran side side da ina ne duk in ka shiga duk za ga wannan labarin ne.
Mm, mm. Mm.
To kamar yadda shi na yi magana, shi ma bakon ka yi magana, Alhaji Ibrahim Gamawa, shine cewa wannan pressure din da suke fuskanta da kuma kamar yadda shi jagora Malam Zakzaki ya magana a cikin audio shi, sun yi haka ne yaɗa propaganda ma duniya cewa yanzu yana cikin ƙoshin lafiya.
Mm, mm, na'am. Mhm. Mm, mm. Mm, mm.
Mutane su sani cewa wannan ba wani abu ba ne illa yaudara da waɗannan mutanen suka ƙirƙira su yi mana.
Mm, mm. Mm. Mm, gaskiya ne, gaskiya ne.
Suka ƙirƙira su yi mana.
Mm.
Waɗannan mutanen mu sani fa duka 'yan kwanakin da ba su wuce 3 ba suka nemi su ɗan wayan nan ma da yake bashi yake magana kwana 2 yake magana a sati, suka nemi su ƙwace ta.
Mm. Mm, aka nema a ƙwace. Mm, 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 mm. Mm. Yanzun ma sai an nema a ƙwace ɗin.
Sannan kuma saƙonmu ga 'yan uwa masu muzahara, godiya da jinjina gare ku, ku 'yan uwa da kuka dake, kuka dage, kuka shaƙi barkonon tsohuwa da na budurwa a wannan yanayin, kuka cije, kuka yi tsaye kwana 5
Mm, mm. Mm, gaskiya ne. Mm. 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 Gaskiya ne. Mm. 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 Mm, mm.
ba tare da wani ya san ina cin ku da shan kuke fitowa ba, kuka dake domin ganin jagora ya fito.
Mm, gaskiya ne. Mm.
Jinjina ta musamman ga 'yan uwa.
Mm, gaskiya. Mm, Allah saka musu da alkhairi.
Allah ya saka muku da alkhairi, musamman matasa, musamman matasa wanda su ne ƙashin bayan waɗannan abu.
Mm, mm, mm. Mm, gaskiya ne. Mm. Mm, mm.
Godiya da jinjina ta musamman, kun nuna kun fahimci ina masira, ina hanya ta Imam Husaini ta samu gaba.
Mm. Mm. Mm, ƙwarai kuwa. Mm, mm.
Sannan kuma kira ga 'yan uwa, duk sanda aka sake kira muna ƙara jaddada cewa masu hali su taimaka ma waɗanda ba su da hali.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa.
A tada mutane su shiga ganin halin da Buhari, gwamnatin Buhari ta sanya mu yawa, a je a kunyata waɗannan mutanen, a kunyata su, a kunyata karnukansu 'yan izala, duniya ta gani cewa abin da gwamnatin Buhari ta APC Izala Wahabiya take ƙoƙarin gani,
Musamman ma ganin halin da ake ciki na talauci. Mm, mm, ta saka mutane cikin talauci na. Mm. Mm, duniya ta gani. Mm. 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 Ƙwarai kuwa. Wanda dokar ƙasar ta ma ba ta bi.
dokar ƙasarsu ba su yarda da ita ba.
Mm, mm. Ƙwarai kuwa.
Saboda ai yanzu duk wanda ya yarda da dokar ƙasa, ai yanzu misali idan muka tafi ƙasashen Turai, ai kaga za mu ga minista ɗaya ya yi wani abu ƙarƙashin hukumar shi ce za a samu matsala a wannan hukumar, amma ministan ya sauka saboda yana ga bai cancanta ba, yana mulki a wannan.
Mm. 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 Mm, mm. Mm, ƙwarai. Mm. Ƙwarai kuwa.
Amma banda shugabanninmu, so su saman doka suke, ba doka ke saman su ba.
Mm, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, ƙwarai. Mm, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Wannan duk duniya sai a ƙasashenmu Afirka, musamman Najeriya, ita ce doka take ƙasan masu mulki.
Ƙwarai kuwa. Na Afirka ba? Ƙwarai kuwa. Musamman Najeriya. To insha Allah malam. Mm, mm. Mm.
Idan ka ji shugaba ya fito ya ce an saba ma doka, to ko dai dokar ta dace da ra'ayin shi, ko kuma shi ne ya ƙirƙiri sabuwar doka da bata da wujudi a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Mm, mm, mm. A cikin gundun tsari, na'am.
Wannan muna dai ƙara godiya ma Allah subhanahu wata'ala da godiya ga 'yan uwa da suka fito da kuma Kira su dage su ci gaba da addu'o'i kamar yadda jagora ya godiya ga wannan addu'o'i.
Mm. Mm, mm. Mm. Addu'o'i, na'am.
Yawa, to 'yan uwa Da neman a saki malam.
Da kuma neman a saki malam. Yawa, to alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya sosai, Allah saka. Yan uwa masu kallon mu, insha Allah wannan zamu dan je hutu mu dawo, sai kuma mu zo kuma mu ba ku filin domin kuma ku faɗi naku ra'ayoyin. Saboda haka ku kasance da mu bayan wannan hutu da zamu je mu dawo.
Ya Zakzaki, ƙara yin juriya, jagoran addini babba.
Ya Zakzaki, ƙara yin juriya, jagoran addini babba.
Ala inna auliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, iji Allah. Duka wanda yake da san Allah na gaske ba za ya tozarta ba.
Ya Zakzaki, ƙara yin juriya, jagoran addini babba.
Duk mai ƙaunar Rasulillah ko mai san auliya da mai son bin rijalullah, ya bi mai da'awa zuwa Allah, Ibrahim Zakzaki shugaba.
Ya Zakzaki, ƙara yin juriya, jagoran addini babba.
Ya ku jama'a, mu zam lura, rayuwar mu tana cikin haɗura, an yi wa addini kangara, addini kawai ake ta kira amma ba shi ake so ba.
Ya Zakzaki, ƙara yin juriya, jagoran addini babba.